الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ne za mu tashi? Hawala? Eh? Alqard wa yajibu ta'jil. Gaskiya ne wannan bai mun yadda nake so. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. To magana muke akan alqard ko? A ci gaba da karatunmu na al-fiqh al-muyassar wa adillatihi min al-Qur'ani was sunnah na Dr. Sa'ad Yusuf Abu Aziz, jazahullahu khairan. Muna magana akan kitabul buyu, magana akan bashi, wato loan kenan, alqard. Mun ɗauko bayanai a ƙarƙashinsa, za mu tashi kenan wajen wayajibu ta'jil. An ga wajen wayajibu at-ta'jilu bi qada'i dayn, yana wajaba a yi gaggawa wajen biyan bashi. Ma'ana ana bin mutum bashi, ya yi gaggawa wajen biyan bashi. Me gaggawar? Shine mutum ya yi tunanin wane da wane da wane suna bina, ya san haka. Na biyu, da dama ya rubuta. Na uku, ya sa tunanin lalle ya sauri ya biya. Kamar da na sha faɗa, kar mu yi al'adanmu. Al'adanmu wani ma ya manta da ana binsa, ya ɗauka cewa bashin nan kawai kamar ma ya bi ruwa, ko ba haka ba ne? Kuma alhali shi mai shi bai ce ya yafe ba. Ka zo ka mutu a cikin wannan yanayi, akwai matsala. Sau da aka sai ga bashi ya yi shekaru akan mutum, ta yadda idan da ina bin ka 10,000 shekara 10 da ta wuce, ita za ka bani yanzu? Shekara 20 ma za ka tare wani bashi, ko ba haka ba ne? Amma mutum sai ya ce yana bin na shekara 20 da ta wuce 10,000, yanzu shekara 20 10,000 ne, abin da za ta yanzu 100,000 ma ba ce ba, 100,000 ba ce ba, ko ba haka ba ne? Amma wallahi wani bashi sai wannan shekarun mutum ko bai damu da ya biya ba, da ƙanana da manya. To wajibi ne a yi sauri a biya bashi, ka tafi lahira alhamdulillah a ce ba bashi a kanka ya fi komai sauƙi, sai dai bashin Allah watakila. To bashin Allah kuma da sauƙi, wallahi zai iya yafewa. Hadisi ya zo daga Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man mata wa alaihi dainan, wanda ya mutu akwai bashi a kansa, dainu debt kenan ko? Eh, wa alaihi dinarin kenan aw dirham, ana bin sa dinari ɗaya ko dirhami, qudiya min hasanatihi, za a biya ne daga kyawawan aikinsa, wato sai ka biya a can. Ina kuma ga zalunci, ina ga cuta, ina ga 419, ina ga ƙwace, alghasab. Mutane da suke ganin birnanci shine ƙwace, ko ba haka ba ne? Ai kai kanka bai waye ba. A ƙwace mutum waya, a yi masa kaza, a yi masa kaza, wannan wayewa ce. Wani ma a burma masa wuka, duk dai don me za a ci, me za a sha, don biyan wasu bukatu. Kuma duk ba wani abu ya janyo ga fitina ce ta ƙarshen duniya, bukatu suka yi mutane yawa. Amma Allah da duk mutane bukatu ba su yi musu yawa ba. Amma da zamani ya zamani, sai idan to ba kana'a, ba wadatar zuci.
Kowa so yake ga sai gurin da zai kwanta ya fi na kowa, ko ba haka bane? Rigar da zai sa ta fi ta kowa, komai nasa ya fi na kowa. To daga nan fitina ta zo. Amma da duk wani abubuwan ba sa zuciyar ɗan Najeriya. Amma tun da ya sa wannan tunanin ya shiga, yake so ya kuɗi ta kowace hanya. To za a biya sallah, azumi, zakka, abubuwa da kake na kyawawan ayyuka, duk da shi za a biya. In ma fa akwai sun kenan, in akwai kyawawan aiki. Laisa thamma, thamma babu a can lahira kenan. Laisa thamma dinarun wala dirham, a can babu dinari ba dirhami, ma'ana ba dala ba naira ba pound sterling ba dirhami na Saudi, komai babu, riyal, duk kuɗin duniya babu shi. Amma ka aikata ayyuka na alkhairi, to wancan na bin ka 2,000, kwaso azumin ka na kwana kaza a biya, har sai sun ƙare, ƙila ba a gama biyan bashi ba. Wa yustahabbu inzar al-mu'sir, sai dai an so, mustahabi ne kuma, wanda yake cikin tsanani ba shi da shi a san da ya ci bashin yanzu ba shi da shi, ana so a ɗaga masa ƙafa har sai ya samu. Inzar al-mu'sir, ɗaga masa ƙafa, shi kuma ya zo ya yi bayani: ƙarshen watan nan muka yi, zan kawo maka kuɗin nan, don Allah ka yi haƙuri ba samu ba, amma ina da niyyar biyan, a jira ni don Allah wata na gaba. Sai ce to ba matsala, Allah kai mu. Ko ba haka bane? Fa ana bi al-yusr ko Bishir ne ko Yusr na qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ahabba an yuzillahu Allah fi dhillihi, don mai so Allah ya inuwantar da shi, ya sa shi a inuwa, a inuwarsa, wato ranar da ba inuwa sai inuwar Allah, yawma la zilla illa zilluhu kenan. Falyunzir mu'siran, ya ɗaga wa wanda yake cikin tsananin ƙafa, aw liyada anhu, ko ma ya yafe masa ya gaba zai iya biya. Ya ce to tun da ka kasa ba za ka iya ba, na ɗauke maka, shine ya da anhu. To shi ma kuma wanda yake bin kaɗan, watakila in ya ga ka damu kuma kana bayani, watakila ce ya yafe. To amma yin shirin da muke yi shi zai sa wani shi ma ya shirin, shi ba zai yafe ba. Ubangiji Allah ya tsare mu. To sai abu na gaba shine alhawala. Mai alhawala? Alhawala shine juyawa, daga hawala yuhawwilu tahawilan ko hawalatan. Hawala to tani ka juya abu. Na fata an gane me yana na juyin anan ake nufi. Shi ne bashi ya tashi daga kan wani ya koma kan wani. Bashi ya tashi daga kan wani ya koma kan wani. Kana bai na 100,000, sai ya zanto ni ma ina bin wancan 100,000, kai ka zo kana so in biya ka amma ba ni da shi. Sai na ce amma ina bin wani naira 100,000, shi kuma na ga zai iya biya, da Allah ina so ni in kuɓuta, wanan nan gashi wane zai karɓi 100,000 a gurinka, ka gaya masa yaushe zai karɓa, ni in huta. Ko ba haka ba? To wannan ya halatta. Kaga an juya da bashin da ya kaina ya koma kan wancan. Shi kuma annabi ya ce duk wanda aka yi haka, aka ce ka je gurin wani ka riƙa bin sa bashin ku warware, To ya bi, musamman ya zama mali, mali bi ma'ana ghani, fari, ma'ana mai rufin asiri. Da Allah ka je gurin wani, wani wani shi ne zai zo ya karɓi 100,000 nan a hannunka. To kowa ya bai amince, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Shine hawala. Alhawala bi fatahil ha almuhmala, ha hawala, wa qad tuksar, akan iya kisra ma ce hiwala. Tahawilud daini shine juya bashi, wa naqalihi, ayi transfer ɗinsa, an gane ko? Min zimma ila zimma, daga kan wani zuwa kan wani, shine naqaluhu min zimma ila zimma. Wa dhalika ka an yakuna ala shakhsi daynun, wato shi ne ya zanto akan ana bin wani mutum bashi, akwai bashi akan wani. Walahu ala akhar daynun, ka gani, shi ma kuma yana da akan wani wani bashin mumathil liddayn alladhi alai, daidai da bashin da ake binsa, daidai da bashin da ake binsa. Kamar da na ba da misali, ana bi na 100,000, ina bin wancan 100,000, kaga daidai da abin da ake bi na, ni ma ina bin wani. Wa yutalibuhu sahibu daini bi dainihi, sai mai bashi ya nemi bashinsa, wanda yake bi na sai ya nemi kuɗinsa 100,000. Fa yaqulu lahu, shi wanda ake bi sai ya ce, ahiluka ala fulan, da Allah zan tura ka, zan juyar da kai gurin wani, fa inna li indahu dainan mumasila, domin nima ina da bashi a kansa daidai da daidai abin da kake bi na, lidainika, fa khuzhu minhu, ka karɓa daga gare shi. Fa mata radiyal muhalu, duk sanda al muhal, wancan da aka juyar gare shi, nace da Allah ka bashi, ya yarda, ya ce ba matsala, ya zo guri na ya karɓa, Allah ya kai mu ƙarshen wata. Bari'at zimmatu al-muhil, shikenan ni da ake bi da na juyar da shi ɗin, ni yanzu bari'at zimmati, nauyi ya tashi da kaina, na kuɓuta. Shine ma'ana bari'at zimmatu, wato nauyinsa ya kuɓuta. Hukuma ha, me hukuncin wannan a musulunci? Alhawala ja'iza, wannan ya halatta. Ghayra annahu yajibu ala al-muhali idza uhila ala mali an yaqbala, liqawlihi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya wajaba ala al-muhal, akan shi wanda ke bin bashin san da yake bina, idan aka juyar da shi, idza uhila, in an yi juyar da shi din, ala mali, bisa ga wani mai rufin asiri wanda zai iya biya, an ya kabala, ya karɓa, ya yarda, wato ya accepting din cewa eh, na yarda. Da qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda annabi ya ce, az-zulmu matalul gani, ko matalul gani zulmun, haka ya zo a wata ruwaya. Az-zulmu wannan ya zo da mubtada din az-zulm, amma yadda ya zo galiban matalul gani zulmun, matalu mumadala, taurin bashi na mawadaci, yana da damar biya yake taurin bashi, yake kin biya, yake jan lokaci, yake hanawa. Annabi ya ce zulmun, wannan zalunci ne. Ma'ana an tashi da a sa shi cikin azzalumai. Ko kuma anan ya ce azzulmu, ai in kana neman zalunci, matsalul gani, taurin bashin mawadaci. To akwai wanda ya fi wannan ban mamaki a ƙasar nan, a mutanenmu, za ka yi mutum aikin ƙarfi na wahala, mai kuɗi ne, ba talaka ba, Da guminka da lokacinka, ka sha wuya tun safe, sai ka zo kana, "Alhaji, mun gama ku, to ku je ku dawo gobe, ku dawo an jima." Ko ba haka ba ne? Kyashi yake kuma shi bai ba ku sadaka ba, bai ba ku taimako ba, kuma ku yi mara aikin ƙarfi ya riƙa jan hakkun hankali. Ko kuma ya kamata ya kawo 50,000 50 ne ya ba ku, kun tara kuɗin, sai a figo 10,000 a baka, a ce sai gobe, ko ku jira ni sai na dawo, har ka cinye 50 ɗin a banza, ba kai komai ba don zalunci. A gashi na ana zuba aiki kawai ba talaka ne na ga zai amfana. To wanda yake da wannan muguntar a ranshi, wallahi wallahi ba zai taɓa taimakon ka ba, ba zai taimake ka ba. To wannan al'umma ta mu haka take, wanda wannan abin shi yake sa ɗan Najeriya yake fita ƙasashen waje, ya ga aikin ƙarfin ma ya an hana shi, sai ya tafi ƙasar Turai ya samo kuɗi, ya tafi ƙasar Larabawa ya samo kuɗi. Sau da yi aikin za a biya shi ko nawa ne, kuma tsada za a yi, kuma duk wata. Sun san haƙƙin ɗan adam, ba lahira suka sani ba, sanin haƙƙin ɗan adam. Amma mu ga lahirar mun fi kowa imani da ita a baki, ga ƙaryar addini. Sannan ka zo Kano sai Muhammadawa ne, amma Allah haka za a cuce ka, a zalunce ka. Aikin ƙarfi ma ba bashi ba barance ba. Sai alhajin nan bibi masa aiki, ya hana mu aikin mu wajen sama da wata nawa ya hana mu. Da yasa wasu masu kuɗin kaga sun karye, kawai ka ce Allah ya ƙara. Wallahi malam, zalunci ne karya su, amma ba abin nan ba ne. Idza utbi'a wa idza utbi'a ahadukum ala mali, annabi ya ce in aka bi da dan uwanku zuwa ga wani mawadaci, falyatba, to ya bin, ya juyin, ya yadda ya ce ya karɓi bashin sa. Matalul ghani zulmun. Wa idza uhilta, duk sanda aka juyar da kai ala mali, fattabi'hu, to ka bi ka yadda. Karkata ni ban yadda ba, ni a gurinka na san kuɗi na, kawai ka je ku warware da shi ka karɓo min kuɗi na ka bani. A tun da wancan ɗin ya yadda, ni ma na yadda, to shi kenan, ka yadda ka karɓa a gurin wancan. Me a ciki? Shurutuha, ya sharaɗanta. Yushtaratu fi sihhatiha rida al-muhil bila khilaf. Sharaɗi ne game da ingancinta shi wanda zai juya ɗin ya zanto ya yarda, ba wani saɓani, duk malamai sun yarda. Wal muhal, da shi kansa wanda za a juya ɗin mai bin bashi, inda al'aksar, a gurin mafi yawancin malamai. Wal muhalu alai inda al-ba'at, da wanda za a juya ɗin gare shi, shi wancan ɗin nima da nake bi, kowa ya yarda a taƙaice. Wannan babu laifi. Yushtaratu aidan, har wa yau an sharaɗanta mumathilun naqadaini, wato kuɗin ya zama daidai da daidai, fi sifat, a wajen sifa. 100,000 kake bi na, 100,000 nake bin wancan. Wa an yakuna fi shay'in ma'lum, ya zanto dai a cikin wani abu ne sananne, ko akan kuɗi ne, ko akan wani abu ne da aka saya, ko wasu atamfofi ne, ko wasu yaduka ne, duk dai fi shay'in ma'lum. Wa minhum man khassaha bin naqadain, akwai malaman kuma da suka keɓance ta akan sai dai in kuɗi ne. Ma'ana wani yana ganin tun da ni kuɗi na arama ne, kuma wancan atamfa ya saya a guri na na 100,000 nan, to wasu na ganin ba za a yi ba. Amma dai ala ta hal ya halatta inda kuɗi ya zanto daidai da daidai. Wa minhum man khassaha bin naqadain wa manaha fi ta'am, wasu hana ta a cikin abinci, cewa in abinci ne kar a yi, li'annaha bai'u ta'amin qabla an yustawfa, dan ya zama kamar sai da abinci kafin a karɓe shi a zo a auna.
Wannan dai shi ta ce a taƙaice hawala, duk tana daga cikin harkoki na mu'amalar cinikayya. Eh, amana, hamala, ya akwai bambanci. Shi hamala shi ne beli, mutum zai yi belin wani, shi ne hamala. Ya belin wani yana bin sa bashi, cewa kai za ka biya, a saki wani a ƙyale shi, wannan shi ne hamala. Kamar yadda Annabi ya ce wa rajulun tahammala hamalatan, da wanda ya ɗauki hamala, lamanin biyan wani bashi. Sai alwadi'a. Alwadi'a ajiya kenan ko? Alwadi'a wato deposit. Tarifuha, menene ajiya? Ma'kuzatun min wada ash-shay bi ma'ana tarakahu. Asali an ciro ta ne daga wada ash-shay'a. Wada ash-shay, ya ajiye wani abu, kamar ya ba da ita ajiya, wato bi ma'ana tarakahu, ya bar shi a gurin wani a ajiye mishi. To asalin kalmar daga wada'a, ajiyewa, wato bari kenan. Wasumiya ash-shay'u alladhi yada'uhu al-insanu inda ghayrihi, abin da wani ya bayar wani ya ajiye masa a gurinsa, an kira shi da suna ajiya ne, wato wancan li yahfazahu lahu, dan ya tsare masa. Bil wadi'a, an kira ta da suna ajiya, li'annahu yatrukuhu inda muwadda, inda muwadda ko inda muda, duk zai iya ɗauka, domin ya baro kuɗinsa ne a menene, wani abin ajiyewa ne a gurin wancan da aka kai wa ajiya ɗin, shine muda'u. Hukumaha, ko me matsayin ba da ajiya? Idan stauda ar-rajulu akahu shay'an istuhibba lahu qabulahu. Idan mutum ya nemi wani mutum ɗan uwansa ya ajiye masa wani abu, to ana so kai da aka baka ka yadda ka karɓa. In alima min nafsihi al-qudra, in dai a karan kansa ya san a karan kansa yana da ability din ala hibzihi, zai tsare ta. Na fata an gane. In akwai wannan kudura din, wato yana da ikon da zai iya kiyayewa. Da anna hada min babi ta'awun, dan ya shiga babin taimakon juna alal birri wat taqwa, akan ayyuka na gari. Amma in kaga ba za ka iya ajiyewa ba fa, ka ba za ka karɓa ba, sai ka ce gaskiya ba za ta ajiye a gurina ba. Ba sai lalle kuɗi ba, ko menene kaga ba za ka iya ajiye ta ba, ko za ta tozarta, ko za a sace, in dai ka ajiye a gurinka ba ta cikin amana, to kar ka karɓa. Amma in ka tabbatar za zai tsaro, kuɗi ne, kaya ne, kai ma amanar mutum ce, ko menene aka bara matsayin ajiya, ka ga ba za ta ajiyu ba, ka ce a'a. Wa yajibu ala al-muda raddul wadi'a mata dulibat. Wajibi ne akan wanda aka bashi ajiya ya mai da abin da aka bashi ajiya duk sanda aka nema minhu, daga gare shi. Da qaulihi sallallahu ko li qaulihi azza wa jalla, dan Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'da, in ɗayan ku ko sashen ku ya amince wa sashe, falyu'addi alladhi tumina amanatahu falyattaqillaha rabba. To wanda aka amince masa ne ya mai da amanan nan, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. A gani? To duk sanda aka nema ya bayar. Wala damana alal muda illa bi tafarit. Kuma babu daman, babu lamani, babu biya ga wanda aka ba shi ajiya idan ta ɓata, illa bi tafariti, sai in yayi tafariti, yayi sakaci. Ka kawo min ajiyar waya, ka ajiye min wayan nan, Gobe zan zo in karɓa, ko jibi, ko bayan wata ɗaya. Na yi duk iya ƙoƙari na, na tsare ta a inda nake tsare komai nawa. Na fata an gani. Sai aka zo gidanka aka burgo, aka nuna maka kayan sare-sare, ka kawo kaza, ka kawo kaza, duka kwaso ka bayar. Nan me sakaci a ciki? Babu, tunda an kwasa ma hadda naka. Ko kuma gobara ce ta zo ta cinye, ta kama gidanka, to wannan ba ka da ba biya, ba za a ce sai ka biya ba. To amma akwai sakaci fa. Yanzu misali wanda ake kai masa wayoyi yake caji, aka sace, shi ne matsayin shi? Dan galiba akan ce ya biya. Eh? Ko a ce ya biya rabi a raba asara. To shi ne matsayin shi, kuma ya iya ƙoƙarinsa, yana da tsaro a gurin shi, sai aka za ka samu matsala. A shari'a ya za a yi? Biya zai yi ko rabi zai biya ko kaza ko kaza? Amma fa ba sakaci a cikin lamarin shi, kuma dan an yarda da shi ne aka ba shi caji, aka tara masa wayoyin jama'a. Gaskiya a zahiri bai kamata a ce ya biya ba, tun da shi ma asara ta shafe shi, sai dai in an fahimci akwai sakaci, wa sakacin kuma ya bayyana a fili, sannan an san amintacce ne, an san ba zai haɗa baki da wasu ya ce ku zo shagona, tunda ya san ba zai biya ba. Ka san ɗan Najeriya ba abin da ba zai ba. Yawan an yadda amintacce ne, shi ma da kayansa aka kwasa, kamata a kau da kai a yafe mishi, a jajanta masa. Mutum ya yarda shi ma a gurinsa zai iya asara. Allah Ubangiji ya tsare. Wallahi malam, rayuwa ta riga ta yi nisa. Kwanan nan wani, wallahi malam, gado ne ma ya ci gado, kuɗin gadon gaba ɗaya tattara ya buɗe irin shagon wayoyin nan, ya zuba kaya, yana ga ya samu sana'a. Wallahi bulun suka bi suka cire ta baya, suka kwashe komai, suka bar masa kwalayen kai a gurin. Wallahi ya zo ga wayoyi masu tsada, yan 200,000, 250, duk an kwashe. Wannan wata irin rayuwa ce, babu amana. وعن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضمان على مؤتمن. Duk wanda aka amince mishi babu daman a kansa, babu biya. Wa Anas anna Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar, dammanahu wadi'a suriqat min bayni malihi. فقال البيهقي: يحتمل أنه كان فرط فيها فضمنها إياه بالتفريط. Akwai hadisi da Anas ya ce, Sayyidina Umar, an Anas ya ce dammanahu wadi'atan, ya sa wata ajiya da ya bashi sai ya biya, min baini malihi, daga cikin dukiyarsa da aka sata. To al-Imam al-Baihaqi da ya tayi sharhi, ma'ana Sayyidina Umar ne, kamar da Anas ya rawaito hadisi, kuma wannan damiri din kila na Anas din ne. Umar ya wa Anas ajiya, sai na Umar ya ce sai ya biya. Ina fata an gani. Sai al-Imam al-Baihaqi ya ce tana iya yiwa, yahtamil annahu kana farrata fi haqila, sakaci yayi, fadammanaha iyahu, sai ya ce sai ya biya bitafariqi, saboda me? Sakaci. Kamar magana ne da muka yi ji a baya kan abin da ya shafi wato ka biya mutum kuɗi ya juya, ka ba shi kuɗi ya juya, ku riƙa raba riba ko makamancin wannan. To amma sai ka gaya masa, kar ka sa kuɗi na a kaza, kar ka sa kuɗi na a dabbobi misali, ban yadda ka yi sana'ar dabbobi da ita kuɗi na ba.
Ban yarda ka yi sana'ar wayoyi da ita ba, ban yarda ka yi kaza ba, duk ka faɗa masa. Ya ce ya yarda, sai ya je ya shigar da kuɗinsa cikin wannan sana'ar da ka hana shi, kuma aka sace ko ta samu matsala, za ka ce babu ruwana. To da haka sai ka biya. To sai al-ghasab. Al-ghasab, al-ghasbu. Mai al-ghasbu shine ƙwace. Al-ghasbu ƙwace kenan. Saboda haka kowane irin sata da ake yi da sunanta, wanda zai tsallaka gida ne, ɗan fashi ne, ɗan sane ne, kowane yare yana da sunayen abubuwan shi da yake kiran kowane irin ɓarawo. To mai ƙwace ana ce mishi alghasibu. Mai alghasab lugha akhadhu shay'i zulman. Abinda ake ce ma ghasab, kwatar abu ko karɓar abu zulman, don zalunci kuma da ƙarfi, ma'ana don an fi ƙarfinka a karɓa, ko da makami ko dai ko tsoratarwa, ko akwai inda ba makamin ma kawai za a ce kawo, kuma dole ka kawo, ko ba haka ba ne? Ƙila suna da yawa, ƙila ba ma garinku ba ne, ba ƙasarku ba ne, ka je ka tarar da 'yan iskan garin suka ce kawai kawo, ba ka san irin zaluncin da za su yi ba. To duk wannan ana samun irin wayannan mutane a duk duniya, a ko'ina kuma, sai dai na wani guri ya fi wani guri. Yanzu akwai ƙasashen da aka ce 'yan Najeriya sun fara wani abubuwa. Wallahi wannan satin ake gaya na mata sunan ƙasar, kwacen waya sun fara a can. Wallahi mala a zare ma wuka ce ka waya, kuma ƙasashen Laraba ne, kuma 'yan Najeriya ne suka, saboda suna yi a nan suna jin daɗi. To ɗan Najeriya duk inda ya je sai ya yi waye wadda ta wuce misali, kuma sai an gane shi, sai an gane shi. Amma dai na sha faɗa na ce maganar mutunci ka mutunci wannan babu ita a gun ɗan Najeriya duk duniya ba. Wallahi tallahi duk irin shigar da kai da duk gemunka da duk kamalaka, wallahi wallahi ka shiga ƙasar waje ka ce daga Najeriya kake, ba wanda zai ganka da mutunci sai ɗai ɗai.
Kwanan nan an kama wani mara a nan ƙasar.
Eh.
Suka kama wani a wata ƙasa ce na manta sunan ƙasar, suka ce da PDP da APC duka azzalumai ne. Sai hukumomin Najeriya suka ce a to kwanan nan ne eh, wani babba ne.
Aka kama wani cewa da PDP da APC
Duk su ne 'yan ta'adda.
wake suka gaya masa haka.
Suka gaya musu haka. Na manta sunan ƙasar kwanan nan Trump ya taɓa
Allahu akbar.
Yanzu suna neman kare kansu cewa wannan ɗan
Eh, abin da ya kamata kawai in ka tsinci kanka irin wannan ƙasashe, na farko kar ka ɓoye kanka, ka fito a matsayin a Najeriya. Eh, ni ɗan Najeriya ne, amma ka kwatanta ka yi gaskiya a yi mamaki. Ta ni ɗan Najeriya ne kuma ina proud akan ni ɗan Najeriya ne, ba na ɓoyewa, amma a yi mu'amala da ni a gani kawai, insha Allah zan kwatanta. Na taɓa ba da labari na Alhaji Bashar Gumel, wallahi shi yake gaya mana magana. Gashi dai babban mutum ne, mai kuɗi ne, dan abokin su baban gida ne, abokin su halin raƙi ne. Ya ce wallahi a London ya ci abinci a wani restaurant, aka kawo masa bil ya biya, sai aka ba shi canji over, kuɗin ya yawa, wani ya liƙe a jikin wani, ya irga ya irga sai ya mayar, ya ce kuɗin da aka ban ya yi over. Haka ce daga ina yake, anya shi ɗan Najeriya ne? Ya ce daga Najeriya nake.
Aka zo za a ɗauki hotonsa a je a nuna shi a gurin manaja, a nuna shi, ya ce a bai buƙata. Ya ce kun ɗauka duk ɗan Najeriya ba shi da gaskiya? Duk kun ɗauka ɗan Najeriya ba shi da gaskiya? Ya za ku mana jam'u gaba ɗaya ku ce ba mai gaskiya, ba mai tsoron Allah? Ai ba zai yi ba da zai mayi ba. In ba don haka ba, ai akwai abin da a nan ɗin ma za ka iya jefar da wayar ka, ai sa'a kuma ta zo hannun wani nagari, ka kira ya ce eh ga ta, ga inda nake, ka zo karɓa. Yadda za a ci ba kowa ba shi da kirki ba zai ba. Me a duniyar Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ajiye al'umma ce don lalata tuba ne. Amma muna magana da majority, yadda aka ɓata mu, aka lalata mu, abin ya zama kamar a nuna aka sha. Kuma manyan mu suka koya mana, ba wani ba ne, ba za su taɓa kuɓuta ba. Su suka koya mana, yaro da babba in ya ga galala zai ɗauka. Wallahi su suka ɓata mu. Amma ai a da can ɗan Najeriya da sauƙi. To su ya za su dokar? Su suka fi lalacewa, su suka fi lalacewa. Yanzu ba ke gama wata magana, wai wata jiha ce yanzu wai 'yan majalisun sun kawo motion, duk wanda ya taɓa yin gwamna a jihar za a riƙa masa komai na wanda ake gwamna, wanda sai mutum na dama da albashin jiniya sai kawai ba za a mishi. Kuma an yi kusan an yadda an yi a yanzu yanzu wallahi ake gani. Shi talaka ba a san da shi ba. Wai wai saboda wai a kula da su, a kula da iyalansu. To mu fa haka ne? Su kullum bukatun kansu suka sani, amma ban da na talaka. To mutum yana jin irin wannan, dole zuciyarsa ta bushe, ya ga kawai wasu 'yan tsiraru ne suke zaluntar bayan Allah, suke cinye kuɗin ƙasa, su kadai suka san daɗin kuɗi, kuma a jikin ku za a tsotsi kuɗin a hanya ne, a menene, duk ku za ku biya abin da za su rayu. Eh? Har lokaci ya? Ok. To shi kenan.
Wannan wani yana magana a kan yaran shago, idan aka yi mutum fake alert, wanda yake hukuncin biyan shi ma zai hau kan wanda zai biya ko ba sai ya biya ba a shari'ance?
Yana da shago.
Yaron shago aka zo sai aka masa fake alert.
Ba yaron aka yi wa fake alert na.
To hukuncin biyan kuɗin?
Hukuncin a sa yaron ya biya?
Eh, kamar yaron da ya kawo maka, ya yi maka bayani idan wannan da aka masa fake alert.
Eh to gaskiya bai kamata a sa shi ya biya ba, musamman ka ga yadda ce da amincewa, kuma an yadda ya iya aikin, kuma wannan fake alert za a iya yi wa kowa. Yanzu akwai kwanan na wasu shaguna nan da aka kama wani, magana ma za ka tana gurin police station. Shi kuma yadda yake yi, idan ya zo shago ya ciniki abin ₦40 ko wani abu, in ka bashi yake sukan bayar sai to sa PIN ɗinka na POS ɗin, kawai sai ya ƙara zero ya zama 40,000. Wallahi malam, sai ka je kawai ka tura masa 40,000. Shi ba a gano wasu kwanan na ashe da suna yi wa duk shagunan na unguwar ku. Sai wani ce ni ma an mun, ni ma an mun. To yanzu dubansa ta suna nan sun kama shi. Kawai abin ₦40 sai ya ma da shi 40,000, sai ka tura masa. Ƙarshe yanzu sun kama shi. To abin babu dabara, mun dai aka so a cuce ka, ba abin da ba sa yi. Sai in ga riga ya shiryo abin, ya riga ya shirya, kana ba shi danna kafin ya danna PIN ɗinsa ya danna wancan zero, kai kuma ga mutane sun ma yawa, ba ni kaza, ba ni kaza, ba za ka kula ba. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Malam, shi wannan da kan maganar da yake shi kamar yaron shago ne, zan zo sayan abu a gunsa, sai in masa fake alert, sai in nuna mai sai ka ga kuɗin ka na tura maka, sai ga wannan a zahiri, kaga shi na tura mai kuɗi, uban gidan kuma yana san shi zai ɗauka. To yaron ya yi ta ƙoƙarin ya kira uban gidan ya sanar mai cewa an sa bai duba, sai ga tunda wayar bata shiga ba kuma ga receipt an nuna masa, kawai sai ba da kaya aka.
ga abin da
To bayan an tafi, Wannan receipt ɗin da shi wanda ya sayi kayan ba na gaskiya ba ne. Shi uban gidan sai ya dawo yake claiming cewa yaron sa ya fa biya shi wannan.
To a kan me zai biya? Shi ma za a iya masa. A babu maganar wayo a wannan harka, sai dai addu'a ko Allah tsare mutum. Wa alaikum salam.
Kamar misali, irin mutum yana bin wani bashi haka.
Na'am.
Sai kuma saboda shi wanda ya bashi ɗin, za su cewa shi wanda ya bashi
Kamar ba zai iya
irin bai da hayaniya haka, kai ne kuma sai wakilta wani kamar ma'aikaci haka cewa ya karɓar mun na wancan wanda ake bi haka. Kuma sai wannan ma'aikacin ko kuma wani da iko da zai iya karɓar kuɗin, sai yake cewa dole sai sun zauna da shi sun tattauna cewa nashi a ciki. Shi wannan me hukuncin?
Ma'ana, in na fahimci tambayar, misali kana bin wani bashi, sai ya fahimci dai bashin nan ba za a biya shi ba, ko sai ya je samu wani ya haɗa kai da shi kamar ma'aikaci cewa ya karɓar masa kuɗinsa, haka ne? Sai ce zai karɓar masa kuɗinsa, amma sai yarjejeniya shi ne nasa in ya karɓa. Wataƙila haka ke nufi. Kana bin wani misali 100,000, ya hana ka, kaje ka samu wani ɗan sanda wanda ka sani na kusa da kai, ka ce wane yana ina bin sa 100,000 ya hana ni, ya za ka karɓar mun? Ya ce eh, zai karɓar maka, amma nawa ne nawa a ciki ko me za ka ban? Wannan haramun ne, domin ya yi abin da wato kamata yi na farko ya zo ya sulhu ne. Me ya hana biyan wannan kuɗi? In an fahimci zalunci ne kuma wancan yana da wadata, shari'a ta yadda da ƙarfi da menene a karɓa, tunda ko zamanin magabata ana yin wannan, a karɓa a gurin wanda yake da shi, a dawo da mai shi, amma kar ya ba da kokobo da sunan an yi masa. Shi ne abin da ake ce maci da ceto ɗin kenan, al'akalu bi shafa'a. An yi amfani da alfarmar wani an karɓa masa kaza kuma a biya shi. Hasali kuma hukuma aikin ta ne ta karɓar maka. Zai iya cewa ba ofis ɗina ka zo ba, ko police station ɗin ka je haka suke yi, ba za su karɓa ma kuɗin ka a banza ba, sai ka biya su. Ba yadda za ka je wannan gurin ka fito ka karɓi 100,000 ka fito a gurin 'yan sanda, kuma biyan su ake yi. To amma wallahi naira ɗayan ka ba su sun ci haram, dan zaman aikin ka suke yi kuma gwamnati na biyan su. To gaskiya haramun ne. Amma idan mutum shi ya ga dama, ko ba a kan ofis ɗinsa ba ne, ba a kakinsa ba ne, a gida ne zai kawo maka wannan kuɗin, ka ji daɗi, ka ce don Allah ga wannan baka ne, kuma dama ba ku wani sharaɗi ba, to kila wannan zai iya halatta, tunda ya ɗan sha wahala, kila ya yi tafiya, ya biya kuɗin mota, ya je ya karɓo ya kawo maka, lokacin sa ya bayar, kuma kila ba a kan ofis ɗinsa ba ne. Wallahu a'lam. To alhamdulillah.